Babu jikin da ya kai na manzon Allah, babu jinin da ya kai na manzon Allah, ba darajar da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka karya masa haƙori, aka fasa masa kai, jini ya zuba. Ya ɗago kai ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, ba su san ni annabi ba ne. Wanda ya san annabi zai fasa masa kai? Wanda ya san annabi zai masa rotse? Wanda ya san annabi zai masa kwantan ɓauna ya je har gidansa da nufin ya kai har gida? Ka ba annabi har gida kai kwantan ɓauna kana jira ya bacci ka kashe shi. Ce Allah ba su san ni annabi ba ne. Ya tafi Ɗa'if wa'azi. Bayan ya je Ɗa'if wa'azi, sai aka ya sauka gidan manya ya musu wa'azi, suka ce su ba su yadda ba. Ba ya isa ba, sai suka tara yara suka ce kai ku ta jifan wannan mahaukaci. Suka dinga jifan annabi alaihi salatu wassalam. Daga Ta'if ya taho jini na zuba. Mun je gona Addas inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya fake. Har gonan mun je bakinta, tana na har yanzu. Suka haɗu da Addas, shi bawa ne na Utuba, Utuba bin Rabi'a da Shaibatu bin Rabi'a. Shi yake musu aiki a gonar. Za ga mafi yawa mutanen Makka da yake babu sanyi, babu 'ya'yan itace ba sa fitowa a gurin, sai su je Ɗa'if su gona. Sai ya ga ya kawo annabi ruwa alaihi salatu wasalam, ya wanwanke jini duk da ya ɓaɓɓata jikinsa, ya wanwanke jini. Sai ya kawo masa dabino a kwando da inibi, ya ce masa ga ɗan wannan kaci. Sai annabi sai ya ɗau ya ce bismillah. Sai mutum ya ce kai, shi ba nasare ne. Sai ya ce bai taɓa jin a wannan ƙasa wani ya ce bismillah ba. Sai annabi sai ya ce kai daga ina kake? Sai ce sunana Addas. Daga ina? Ya ce daga Ninawa. Sai annabi ya ce alƙaryar Yunusa bin Matta. Sai ce ya kai ka san Yunusa bin Matta? Ya ce ai annabi ne dan uwana, ni ma annabin Allah ne. Sai Addas ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai Addas ya musulunta. Sai ga mala'ika Jibrilu da shi da wani mala'ika. Shi mala'ikan sai ta ɓaci yake sakkowa, saboda abu ɗaya yake kawai ya kashe mutane. Sai Jibrilu ya ce masa wannan da ka gani mala'ika ne mai kula da duwatsu, yadda kake sarrafa cingan haka yake sarrafa dutse. Allah ya ji me aka ce ma, ya ga me aka yi maka, amma yana so tunda kai aka wa, duk da saboda shi aka ma, kai ka ba da umarni a ɗau mataki a kansu. Ka gaya mala'ikan nan me kake so ya musu, zai iya ɗauke dutse. Kuma gagarin dama duk akan dutse yake. Sai da muka tafi kilomita 35 muna zagaye kan dutse, 35 kana zagaye akan dutse. Ga motoci an aje a gefe da gefe, ko mota ka za ta kasa sai a yi maza a tare ka don kar ta gangaro. Garin ba a sa AC, ba a sa fanka, ba ka da buƙatar su saboda iska ka wuce gurin da iska take da zafi. Hotel hotel ɗin da suke garin can ba su da buƙatar AC ko dutse. Iska ce kawai ga ta nan natural take shigowa. In kai haka sai ka hango mota ga ta can a can ƙasa, ka ganta kamar ƙuda. Saboda haka ya ce in tumɓuke dutsen in jefa musu. Ana jiran umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai mai wa'azi, ka je wa'azi an koro ka da jifa da kaza da kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sha'awar akasin haka. Mala'ika kai ba a buƙatar aikinka. So nake Allah ya shirye su ko ya fitar daga cikin zuriyarsu shiryayyu, ka a halaka su.